Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai, Allah mun gode ma. Assalamu alaikum. Kai, Allah sauƙi. Ni kam na san za a rana. Wallahi na san za a rana. To in banda abinki menene ma na fushi da ɓata rai? Ki kwantar da hankalinki. In dai duk akan wannan tafiyar kike cika kike batsewa, to ta zo ƙarshe.
Da Allah malam ka dakata min ka ji.
Wallahi nan gaba da ke za mu tafi.
Na ce ka dakata min. Ai dole ka shigo ka dinga wani soki burutsu. Abin da aka tambaye ka ban tambaye ka ba da wanda ba a tambaye ka ba ka hauzance. Ni dai Halima, ni dai Sadiya, idan har na ƙara ca zan biye ka kona da ƙofar gida ka canja min suna.
Masha Allah.
Ba zan ƙara bin ka ba ko nan da ƙofar gida bare Kaduna.
Kinan hankali ya kwanta. Alhamdulillah.
Idan ka ga ka sake tafiya ka bar garin nan ba tare da ni ba. Idan ka sake barin garin nan ka canja min suna wallahi tallahi. Idan har za ka tafi garin nan ka ajiye min takardata ko kuma ka dawo da harkokin business ɗinka nan, idona da idonka muna ganin juna, ka dinga harkokinka a nan, amma tafiya wallahi babu shi. Idan ka yarda ka ajiye min takardata in za ka tafi. Eh,
Halima. Sadiya. Sadiya, kin san abin da yake faɗa kuwa?
ƙwarai kuwa, kar nake a hayyaci na nake.
To yanda ke wannan maganar in da harkokina nan, to su tura nan in yaya da su kenan.
Su waye wani turawa? Su waye turawa? Daga an yi magana ina harka da turawa. Na dai gaya maka idan har za ka ɗau ƙafa ka bar garin nan ka ajiye min takardata ko kuma ka da harkokinka nan mu ci gaba mu zauna lafiya da kai. In ba haka ba wallahi sai dai ka sake ni. Zama da ni da kai ya ƙare. A kan me za ka dinga raina min hankali daga an magana business business?
To kin ga da Allah mu ma bar wannan magana, ni duk ba wannan ba. A ɗan tashi ɗan kawo mun abin da zan ɗan ci, dan na to da yunwa, ban tsaya a hanya na ci komai ba.
Ban yi ba kuma baka isan ka maka abinci ba. Inda ka je ka gama yawon galgal ɗinka, yawon gamaɗi ɗinka, yawon ɗiɗi ɗaɗa ɗinka, baka ci abinci ba. Za ka zo ka mamai da ni baiwa kenan daga ka dawo zubo abinci. Haba Alhaji, ƙarya ne wallahi, a da kenan ba a yanzu ba wallahi na canja daga Sadiyar da ka sani wallahi. Don haka ni ma rabon da ɗora tukunya a cikin gidan in girki na daɗe. A waje nake tura a siyo min in ci ko in buga mota in tafi in je in siyo. Kai ma don haka ka aika.
Abincin kamata da matata da rufin asirina da arzikina da wadatata da ƙoƙarina akan iyali, in tafi waje a garin nan mahaifata ga ki a zaune in je in riƙa ina sayan abinci ina ci.
A to ani yanzu ban da amfani. Don me kuma za ka zo ka ce in baka abinci ka ci? Amfani na ba shi da wani wannan a wurinka.
Da Allah kin ga. Hello? Gaskiya ni kuna bani mamaki. Ba za ku yi magdin magana gina masallacin nan ba sai na zo ina cikin iyali ina maganganu da su. To yanzu ɗakin liman ma sai an tambaye ni me zai Wannan tiles za a sa a wajen? To Allah dan da to na gane.
Allah wadaran naka ya lalace.
To shikenan.
Wallahi talla Allah wadaran naka ya lalace.
Zan yi waya. Za mu yi waya.
Wai shi mutum zai shimfiɗa ƙarya sai ya dinga kawo masallaci masallaci, nan gaba ma coci zaka ce zaka gina ɗakin fasto inda yake tsayawa ya ɗaga Bible saboda ka burge kiristoci.
Za duk taimakan kai ne ko?
Ya dai? Ya na ga kin yi shiru ne, anya babu wani abu ko da kike ɓoye mini? Na ga yanayinki ya canja fa gaba ɗaya. Lafiya kuwa?
Wallahi babu komai Nura. Kawai dai yanayina ne yau a haka haka kawai na ji.
Ban yarda ba fa, saboda na san ki ai, kuma na san halinki. Ya kamata ki fito ki gaya mini idan da wani abu a ranki. Kawai ki fito ki gaya mini ko menene shi, a shirye nake na anshe shi.
Da gaske nake maka, babu abin da yake damuna. Amma dai lokaci yayi kawai da zan sanar da kai kuma menene.
To yana da kyau ki gaya mini menene akwai. Ya dai? Barka da rana.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
San da fitowa Daddy.
Yawwa. Nura?
Na'am Alhaji.
To, dama Nura akwai magana da nake so za mu yi ta da kai ne. Lokaci ya yi da nake da buƙatar a yi wa manya magana. Su turo a kan maganar ku da Asma'u. Saboda kaga shi lokaci tafiya yake ta yi. To gara mu zauna a ƙarƙare magana ko?
To Alhaji, insha Allahu da na koma zan sanar da su kuma za su zo insha Allah.
Ai yawan zuwan wannan ba shine su ɗin dai su zo mu zauna sai a yi magana ba. Asma'u kina ko kuma bari in dawo daga masallaci.
Na'am Daddy. To a dawo lafiya.
Ke kin ga abin da kike ta rurrufe mun, kika yi wani shiru kamar an jefi kaza da gishiri. Ashe daman magana ce mai daɗi, so ake in turo iyayena a zo ai magana.
Yanzu dai ba ka ji daga babban baki ba, ba ga shi Daddy ya sanar da kai ba.
Ka amma na ji daɗi. Na kuma gode wa Allah. Ai ni yanzu dan baki ji zumuɗi ma nake ji na nake kamar na zama angon fa.
Ai kar ka damu, ni kaina ba in ka bincika zuciyata zaka ga ɗimbin farin cikin da yake cikin ta.
Ki ce yanzu hankali na zai nutsu sosai in daina tunanin wani zai ƙwace mini ki.
Ai ka ringa da buɗa kamar sabon ango.
To yanzu kin san me zan yi? Ni ma masallaci zan je in yi alwala in yi sallah in garzaya in gaya maman mata sanar da daɗi na.
To bara in kawo maka ruwa abu.
A'a, a masallaci fa da komai sauri nake dan ni yanzu nan zumuɗi nake na zama ango.
Ka ce min dai zamo ɗin ne dai.
Amma Nura ya zama ango.
To shi kenan, sai ka dawo.
Bari na je. To.
Sannu Umma.
Sannu. Sannu Sunusi.
Yawwa. Jikin dai ba wani gurin yanzu da yake miki ciwo sosai.
Jiki ai sai dai a ce alhamdulillah kawai.
To, alhamdulillah. Dama ina so in faɗa miki ni na je ina wani bawan Allah can a can baya da mu ɗin nan, Alhaji Shehu.
Eh.
Eh, Alhaji Shehu wani yana nan mai ɗan jiki, yana da 'ya'yan mata guda biyu.
Na gane shi.
Ɗaya to ita wadda mahaifiyarta ta rasu.
Eh.
To shi ne wallahi.
Asma'u kenan.
Eh, ƙwarai kuwa. To ita wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ne ai wadda kika kama sunanta.
Eh.
Eh, to mun haɗu da ita kuma mun ɗan fara fahimtar juna.
Mhm.
Wallahi sai na je gurinsa na je gaida shi kuma dai sai suka fito sai ke bai san ma na san ta ba. Ba dan ya ce ya yi wa wani alƙawari ba. Kin ga ai da duk wannan matsalar da muke ciki ta matsalar auren nan da duk har wannan ai mana yarinyar nan take wani kurari ta wani tafi gidansu. Kin ga da shi kenan. Saboda shi mutum ne wallahi yana da babban mutum ne, yana da cika alƙawari. In dai alƙawari to yana da ƙoƙarin cika. Kin ga da tuni ta zama ta ba dan yi wani alƙawari ba.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Amma yaro yaro ne. Sunusi.
Na'am.
Ina so ka sani. Mutane da yawa ba su san waye kai ba a tsakanin, ba su san ni na haife ka ba. Ba su san alaƙata da kai ba. Da ba su yi hulɗa da kai ba Sunusi. Kaga shi wannan Alhaji da kake faɗa.
Eh.
Na san shi farin sani, ya san ni farin sani. Idan na gaya maka sharrin da na ƙulla masa In ya san ni na haife ka ba zai taɓa saurara ka ko a titi ba. Don haka abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaida zuciyarka a wuri ɗaya. Ita wannan 'yar uwa taka dai ita ya kamata an ce ranar dole sai naka daɗin zama sai bare. Auren zumunci shi ne dace da kai a hali irin nawa da na ja maka. Wannan shi zai sawo rufin asiri a tsakanina da kai. Ka ga tuwo na maina ne, dama 'yan uwa ne sun san halina. Amma ka ce za ka je ka ɗauko bare, ina mai tabbatar maka za ka daɗe a ƙasa. Ka haƙura ka lallaɓa ta, Allah ya sa ka shawo kanta a yau. Shi ne suturarka kuma ni ma shi ne suturata. Ka ji na gaya maka in ka yarda.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Salamu alaikum. Bilkisu. To kuma menene ya faru? Eh? Menene ya faru? Bilkisu, ke ba kya son kullum ki nema wa kanki kwanciyar hankali da kwanciyar zuciya? Yau kuka, gobe kuka, jibi kuka? Me to yanzu ga mun menene me ya faru? Me ya faru yanzu? Tambaye ki nake yi kina ta muku ki kuma ki mun bayani mana abin da ya faru menene?
Yanzu saboda Allah Alhaji, muna zaune cikin gidan nan da daɗi ba daɗi. A ce za ka je ka yi wani auren kuma.
Au, au, au. Ke wato to ta tabbata. Yanzu na makula ma ta tabbata. Ke duk rigimar da kike yi ashe ba ma ta Hajiya Rabi bace. Rigima ke kurin akan a ke dai kurin ba ni ba zan ƙara aure ba zan haba Bilkisu. Haba. Yanzu yau inda a ce yar uwarki ce za a aure a kai ta wani gida, ba abin da zai sa ki kuka. Za ku yi farin ciki ku yi murna abin ku aje a kai ta. Haka ne.
Ni ba saboda za ka yi aure ba ne na zauna nake yin kuka.
To menene?
Ban san kalar matar da za ka auro ka kawo ta cikin gidan nan ba. Wataƙila tafi Hajiya Rabi mugunta da sharri. Wannan fargaban shi kaɗai ne ya sa ni na zauna nake yin kuka.
Kin san ta? Kin san gaibu? Kin san gobe?
Ban san gaibu ba.
To ni na san ta kuma na san me zan kwaso. Ba da wata matsala. Ke ma kuma na tabbata ba za ki samu matsala ba in dai Allah ya sa an zauna lafiya. Menene wani ba ciki? Ki bari mana auren tukuna ta zo, in ta zo aka zauna sai ki kuma wace iri ce.
To, Allah Ubangiji ya sa ta kirki ce.
Amu ta kirkice ma dan ba ta da ba ta kirkice ba zan je ba inda take ba. Ina tabbatar miki da wannan. Ai ba roba ne ni. Ango ne nan da ke gani na kwanta da hankali.
Haka ne wallahi. Amma ina so in sanar da kai wani abu fa da baka sani ba. Abba na ya ce ka turo ne fa saboda ya cika maka alƙawarin da ya ɗauka. Amma ina ganin kamar hakan ba zai yiwu ba. Saboda kamar hakan mu ba zai cimma ruwa ba.
Asma'u, ki saurara ki ji mana. Ba fa abin ne ba zai yiwu ba. Kawuna ne baya nan. Da zarar ya dawo fa za a zo a gama maganan nan.
Ya za ka ce baya nan? To ka je ka samo wani mana a turo shi.
Asma'u, ina so ki kwantar da hankalinki. Wanda zan turo ne ma saɓanin kawun shi kansa sai an binciko fa yanzu.
Haba Nura, dan girman Allah ko a cikin maƙotanku ne kawai ka je ka samu wani ɗan dattijan mutum wanda za a iya turan shi a matsayin waliyi kawai ya zo a yi maganan nan a riga a wuce gurin. Kawai a nemo kuma wane ne in dai mutum ne wanda zai iya zuwa ya karɓi aure. Ai kawai hakan ma ina ganin zai fi.
Gaskiya wannan ita ce maganar ta gaskiya. Duk wanda ya dace a yanzu ya zo gidanku a yi maganar nan wallahi baya nan.
Ina jin ki Anti Bilki. A'a wallahi Allah lafiya ƙalau babu abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, ya na ji kina salati. Menene yake faruwa?
Momi, kin ga wai Anti Bilki ce muka yi magana da ita ta ce wai Alhaji yana zai ƙara mata aure.
Me abin damuwa? Dan zai ƙara aure? Laifi ne?
Haba Momi, wata yarinya fa wai zai ƙara aura. Wai shi kwata-kwata Momi baya so Anti Bilki ta zauna lafiya ne a rayuwa? Kullum sai dai ta yin jaye-jaye da kwashe-kwashe.
Allah ya halatta ɗaya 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 har guda huɗu maza su aura. To me za ki damu kanki?
Mummy, duk da haka, amma fa kina gani duka rigimar mu waɗanda suke sata a masifa yake ɗauka yana aurowa. Da ma dai zai auro wacce za ta zauna lafiya ne, ba za ta bata matsala ba da sauƙi.
Shawara ta rage ga me yi. Me za ki damu kanki? Abin da ya riga ya zama halal. A'a. Allah Ubangiji ya sa aka mata ta alkhairi.
Haka ne. Amin ya rabba, Allah Ubangiji ya kare ta.
Amin dan nabi'in rahmati. To abin da zan gaya miki, kar ki sake abbanki iji. Ki iya bakinki.
Ba zan ma gaya mai ba.
Ta Allah Ubangiji ya bata tagar, Allah ya sa tagar ce za ta zo. A'a, in ba aure mu ba gashi an aure mu ba.
Eh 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 eh, waye waye? Yaran nan ne ko? Hajiya wai. Wa kike nema? Lafiya?
Ba nan ne gidan Sadiya ba?
Ah, ba dai Sadiya ba, Hajiya dai Sadiya.
Okay.
To ta san da zuwan ki ne?
Ta sani mana.
To amma yi bata ba da sallawan cewa zaki zo ba. Shikenan dai ga dai hanyar na shige jiki.
A'a, Shamsiya! Ai, da ta jin motsin ƙofa na san ke ce. Sannu da zuwa, ya hanya?
Wallahi na gaji sosai duk da mun yi waya amma gidanki da akwai wahala kwatance.
Ai, dole da gajiya. Shamsiya, kin ganki kuwa? Kai, aure akwai albarka. Kin gani kika cika kika bindin kika kyau kika shar da ke?
Wallahi ƴar uwa har da rabu. Ba da ban Allah ya sa ma an samu matsala ba.
Allah Shamsiya.
Ya zube. Wallahi. Na so na haifi ƴa mace na miki ne suna.
Kin manta kwara. Ai kuwa na ji daɗi Shamsiya in wantaka.
Wallahi.
Kai, amma mijinki Allah ya saka masa da alkhairi.
Wallahi.
Ya fa iya kiwo fa.
Amin ya Allah.
Kin ganki ko Shamsiya?
Kai, gaskiya baby na yana ji da ni.
A a a. Baby, kai wannan babyn ya haɗu.
Eh mana.
Kai, Allah ya saka masa da alkhairi.
Wallahi sai ma kin gan shi.
Allah.
Zai zo ai.
To shi ke. A gara ki kawo shi mu gaisa.
Wallahi. Ai dole ma. To.
A'a, mu je ki huta ki sha ruwa.
Salamu alaikum.
A'a, ki ga gidan ma ya ƙara so. Alhaji, Shamsiya ce.
Alhaji, sai da ka kasa haƙuri ka biyo ni?
Shamsiya ce ta Kaduna, ‘yar uwan nan ta ita nake gaya maka.
Alhaji, ka kasa haƙuri sai da ka biyo ni?
Ha, ban gane ya ka sai maimaita zance kike ya kasa haƙuri, kamar ya kasa haƙuri, wannan mai gidana ne.
Alhaji ne fa mijina ne. Alhaji.
So, abin da ke faɗa gaskiya ne?
As-sulhu khair.
A sulhu a ina?
Alhaji!
Da wa ka sulhu?
Alhaji! Alhaji!
Da wa ka sulhu? Ke auren nan naki da aka ki bari dangi su haɗa ka dinga ɗage-ɗagen aurenki, ba a san a haɗa aurenki. Ashe auren cin amana zaki, Shamsiya.
A'a dan Allah tsaya, dan Allah dakata. Ya za a yi ce haka? Ni fa ban san mijinki ba fa. Na taɓa zuwa na ga mijinki? Ban san mijinki ba ne.
To, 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 kwantar da hankalinki, wannan da ya fita yanzu shine mijina.
To ni ma kuma mijina ne.
To ƙarya kike, wallahi siyasa kike.
Wallahi tallahi duk duniya babu wanda ya isa ya sa ya sake ni saboda ina son sa yana so na.
Ni zan gaya miki iko na sai ya saki ki wallahi.
To wallahi tallahi baki isa ba.
Fita, fita ki bar min gida.
Wallahi baki isa ba.
Fita ki bar min gida kun kora miki ma.
Ba zan tafi ba.
Fita. Fita ki gida.
Wallahi tallahi ko na tafi sai na dawo saboda nan gidan mijina ne dole na zo na zauna.
Zan sa kafa hambare ki. Fita gidan mijinki a gidan ubanwa.
Ko na tafi sai na dawo.
A gidan uban ya zama gidan mijinki. Ka ga iskar yarinya mara kunya? La ilaha illallah. Wanda yarinya ba zan fita ba wallahi. Sai na sa an kama ita an kulle mu.
Wannan zuwa. Wannan zuwa. Ki ka fito ina. Alhaji yau ina jiran sa ɓace yake fa. Ah, ba magana ne ba.
Kaga. Ni fa ba zai yiwu ba. Ni ɗin nan ina zaune da kai tsakani da Allah, yau ka tafi Kaduna ka tafi waye, kai min zancen business wai turawa, ashe babbar baturiyar yar uwata ce tana Kaduna ka ajiye ta a matsayin matarka.
Haka ni ba zan iya zama ba, ka bani takarda ta kawai ka sake ni na haƙura.
Da baki kai abin da zafi ba ma. Dan ni ba zan iya sharing ɗin mijina da wata ba. Ni da ma na gaya masa ba zan auri mai mata ba. Ya ce mun ba shi da mata. Don haka ni ba zan iya zama da shi ba tunda har na gane yana da mata, don haka can ku je ku karata da ke da shi, dama ku tsofaffi ne, ku karasa can.
Ke! Saurara min Shamsiya. Ba ni da kyau, ba ni da daɗi wallahi. Tuntun nake so in tattaka kin tatsile ki wallahi.
Eh.
Ake hana ni.
Da Allah.
Wallahi zan ce miki mutunci.
Kinga, da Allah.
Wallahi baki isa ki min abin nan, wallahi baki isa ba.
Zan miki barna wallahi.
Dan Allah, dan ina zuwa, dan Allah.
Ƙarya ne wallahi.
Duk dai a kaina ake wannan abun ko? Kuma ni ne sila, ni na jawo ko? To ku kwantar da hankalinku. Ni zan yi maganin abun. Ina son in sauke nauyin da Allah ya ɗora min a wuyana a kanku. Ko da rabuwar za ta kasance ba wanda wani zai ga baƙin wani. Mu dukanmu gabaki ɗayanmu mun saba shari'a, mun saba addini. Domin wannan aure na ni ina ɗaukan sa a matsayin ƙaddara. Ita kuma ƙaddara auren nan ta same ni, ta same ni ne a daidai lokacin da ita uwar gidana ba ta son a mata kishiya. Wanda a addinance ko babu inda aka ce ka yi mace ƙwaya ɗaya. Daga biyu ake magana zuwa uku zuwa huɗu in har za ka yi adalci. To, kuma adalcin nan ku za ku jawo in samar da shi. Ke ko ke a matsayinki na amarya, lokacin da zo neman auren nan ni na jarabci da sanki. Idan na rasa ki a wannan lokacin, ina tabbatar miki Allah kaɗai san irin halin da zan faɗa. Kin ce in ina da mata ba za ki aure ni ba. To wannan dalili shi yasa sai na ɓoye, tunda na yi tunanin wasu abubuwa. Na farko dai ba gida ɗaya zan aje ku ba, hasali ma ba gari ɗaya ba, wannan tana Kano, wannan tana Kaduna. To sai nake ganin cewar harkar nan in an zo an yi ta, abin da ya shafi Kaduna ai shi ya shafi Kano, abin da ya shafi Kano ya shafi Kaduna.
Da Allah malam dakata da Allah. In ban da munafurci irin naka da na zo na ce maka ba na so, ba na son kishiya, sai ka fito kai min, ka fito min a mutum. Ni ka'ida ta ina son mata biyu ko kuma mace har huɗu. Waje hana ka? Sai kai gaban bana so, amma sai ka zo ka munafurce ni, ka rasa mata za ka auro sai jini na Shamsiya. In zo ina sharin da yar uwata ban sani ba. Kai Barau, ka ci amana Barau. Malam na gaya maka ka ban takarda ta a yanzu yanzu nan kama gabana.
To
Ya baki ko ya bani?
kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku.
Ya bani dai can ku je ku karata.
Ai abin ma duk ya zo da sauƙi, tunda dai Allah ya sa in aka tafi aka tafi duk akwai igiyar da ta haɗa ku. Ku yi haƙuri in Allah ya kai mu zuwa gobe, tunda dukkaninku babu wacce na tare a titi na ce zo faɗo gidana. Akwai wajen wanda na je na tura waliyana, aka samu waliyanku, ko ce aka yi magana. To zan same su kowanne sai in gaya masa cewar ga fa halin da ake ciki. In ya so su kuma sai su zauna, gemu ya haɗa gemu, sai a tattauna duk hukuncin da suka yanke, duk hukuncin suka yanke sai in ɗauka. Amma dai ina son in sanar da ku, wallahi tallahi ba zan iya rabuwa da ku ba, ina son ku. A matsayin ki na babba, ki ɗau jakarta ku shiga ciki, tunda ɗakunan nan.
In ɗau jakarta? Ni za ka ce ɗau jakarta?
To
Ta ɗau jakarta ko in ɗau jakarta? A gidan nan akwai inda kake ganin zai shi wannan za ta shiga?
ai baƙon mu ce.
Babu inda za ta shiga a cikin gidan nan wallahi. Wannan jakar sai dai kai ka ɗauka.
Eh?
Sai dai kai ka ɗauka.
Ban ni bari ni riƙe jakar. Ni bari riƙe jakar. Kinga. Kwantar da hankali.
Kwantar da hankali kamar ya.
Zo mu.
Ba inda za ni.
A haba. Kada ki bani kunya ma. Wannan ƴar uwar ta kin gane ko?
Na yaushe? Na yaushe?
Wannan takan ba wallahi ba munafunci ba ne.
Munafunta ta fa kai, munafunta ta fa kai.
Takan ta yadda na gaya mata wannan ɗan abu abin da take a riƙa kawo mata abu a roba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya Dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.